Kuma dai na gari kaina. Me haka ne Maryam? Me haka? Na lura wasu abubuwan a cikin gidan nan da gangan kike da bi kike yin sa.
Ban gane ba, kamar da biyu kamar yaya, dakta?
Nawa Islam take? Dan ba sai sallah ba, sallah ya wuce ta, zaki ce wai sai kin tashi ta tarama. Kamar ba ke kika haife ta ba. Na yadda da tarbiyya ta addinin musulunci, amma wasu al'adun ban yadda da su ba. Kar ki manta, a shekarun Islam alƙalami bai haukanta ba. Saboda haka dan wata sallah ta wuce ta yanzu, bai zama dole a ce sai an takura mata ta yi ba. Nuna mata ake yi a yanzu. Akwai lokacin da addinin musulunci ya umarci cewa idan ma yaro bai ba a dake shi, amma yanzu Islam ba ta kai wannan lokacin ba. A dai ci gaba da nuna mata muhimmancin ibada, ba forcing ɗinta ta yi ba.
Ko da a ce alƙalami bai hau kanta ba, ya zama dole nuna mata addinin musulunci domin ita tun yana ɗanyi ake lankwasa.
Ah! Maryam, ina ta jira ki ce min ga abinci kin gama in zo in ci. A cikin lokaci na so ya kure ko so kike sai na makara ne? Ina breakfast ɗina?
Abinci kuma? Ai na ɗauka ka daina cin abincin gidan nan. Kai da ka ci abincin gidan nan ba shi da daɗi?
Maryam.
Rayuwata na yau dace a zuciyata kin zama haske, duka idanu ya yi rufewa baya ganin kowa duka sai ke. Kin wuce 'yar sarki a gurina, a dole ne in buga miki take.
Shekara nan.
Tabbatar da yabo na kanki ba
Uwa.
Ya an samo mana ɗan kayan maƙulashe ne?
rabuwa in ba ajali ba.
Wayan kayan makulashe? Don wulaƙanci wai yau ma ba girki a cikin gidan nan ba? Ta bani da yunwa?
Saboda me kenan?
Ba jiya na gaya maka na ci abinci ta ba daɗi na ki ci ba?
Oh, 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 ta rama kenan.
Ah to, wai tunda na ci abincin ta babu daɗi, to shikenan tunda bana so, daga yanzu an daina ma abin da bana so. Ka ji wulaƙanci.
Wato tun da ka ce bai yi daɗi ba, to abincin ma an huta an daina yi kenan.
Haka dai take nufi.
To kai kuma ai ina ga abin da ya kamata ka yi shine ka ƙaro aure. Idan ka ƙaro aure to kaga ita ta huta da girki kenan. Sai ta huta abinta ita amarya ta yi ta yi.
Haba Abbas. Kai ma ka san ba ni da ra'ayin ƙara aure. Ba na son na yi mata biyu.
Kai, da ana auren rabi, ita kanta wannan da na raba biyu, na ajiye rabi na aika ta gidansa sun samu wani sun bashi raba.
A'a dai dakta, ka ce min dai kana tsoron ta dai kawai shine.
Tsoron me? Me abin tsoro a ciki? Ba maganar tsoro ba ne, kai dai ka san policy na. Ba ni da wannan policy din a rayuwa.
A'a dai dakta, kada fa in je in gaya mata kuma a samu matsala.
Me za ka gaya mata? Wannan shine gaskiya guda ɗaya. Kaga, na tabbata kai ka ci abinci ka ƙoshi. Yanzu ko ni kaina har wani jere-jere nake ji saboda yunwa, saboda tun jiya da daddare ma ni ban ci abinci ba. In ba kaddara ba, me zai kai mutum ya ci wannan abinci?
A zuba zuba ka samu relief.
Ya fi ji. Amma wa alaikum assalam. Abbas.
Ni fa na tashi. Gida zan wuce ne.
Da wuri haka?
Ah, to ai gani ne makarantar shiru. Kuma kaga ɗalibai suna hutu, na kuma riga na gama makin exams ɗina. Kawai hira kawai nake zuwa.
In gaskiya ne, ni gashi ban gama maki ba har an kusa dawowa.
Yaushe ne exactly date ɗin da za a dawo ne?
Ina jin next Monday za su dawo, yan firamare da secondary. The following week kuma shine mu dawowar mu.
Okay. That's next week Monday kenan za a yi prize and giving day na 'yan staff school ko?
Kwarai haka ne. A Monday da aka dawo a ranar za a yi, don kafin su fara duk wasu activities na makaranta suke so su yi. So ina tunanin ranar Monday za su yi insha Allah.
Allah ya kai mu Monday ɗin. Ah, ni zan wuce. Sai Monday ɗin.
To shikenan Abbas, thank you. A gaida mutan gidan. Allah ya tashe mu lafiya. Ni insha Allah yanzu nan da na karasa zan wuce.
Wato kana ji?
Ina jin ka.
Wato manyan mutanen nan namu, wato 'yan siyasar nan, sai a hankali.
Haba, ɗan siyasar Najeriya kuma?
Eh.
Allah na tuba.
Wato ɗazu nake ji ana faɗa a labarai.
Eh.
Wai an sace naira ɗai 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 har biliyan 200.
Biliyan 200?
Ƙwarai kuwa.
Kai Audu.
Kai ka san ku ko nawa ne biliyan 200?
Na san da yawa.
To bari in gaya maka, biliyan 200 nan da ake zance, idan aka kawo ta nan aka samu mutum miliyan 10, sai sun shekara 10 suna ci bata ƙare ba.
A fa in ka gayan haka fa kana nufin kenan gaba ɗaya mutanen jihar Kano aka bi ɗaya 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 aka ba kowa miliyan 1 fa za ta ishe su.
A sai kuma kai. Ai kuɗi ne masu ɗimbin yawa nake gaya maka.
To, Audu kenan.
Yo ai wannan kuɗi da kake ji da kake ganin su ko, idan ni na same su.
Wai Audu.
To ai baka sani ba.
Eh.
Kuɗin nan fa ba su yawa ne sosai. Wa alaikum salam.
Amma alaikum.
Ya hujjaj. Baka da shigowa.
Baka zuwa.
Sannu da zuwa. A me ake so ne, Alhaji?
Da Allah lemo nake so da kuma ayaba. Amma ka tabbatar wanda za su baka za ka bani sun fi kowanne zaƙi a wannan gurin.
To babu laifi. Ka samu. Alhaji, wayannan sun yi?
Ka tabbata sun yi daidai da abin da na gaya ma ina da buƙata?
Eh, ai ka san daidai sai Allah, Alhaji. Amma ni dai na tabbata kayana masu kyau.
Malam, ba yaƙini nake so ka ce min kana da shi. Tabbaci nake so ka bani sun yi daidai da abin da nake da buƙata. Domin ni ɗin nan da ka gani ba na yafa laifin da aka yi min shi bisa ganganci da kuma rashin sani.
To Alhaji, idan kuma laifin amma ana sadaka?
Sai in bar mutum da Allah da kuma yanke mu'amala da shi.
Alhaji, gaskiya ni dai kayan nan ba ɗanɗanawa ne na ji ba. Amma ni dai na tabbatar maka ina da yaƙini kayana masu kyau.
To ka sha mana ka ji.
Alhaji, idan har na ci ayaban nan na kuma sha leman nan, to ka tabbata fa har da su zaka biya kuɗin nan.
Akan me zan yi biya idan ba su yi daidai da abin da nake buƙata ba? In har sun yi daidai da abin da nake buƙata, zan iya siya. Idan ko ba su yi ba, ka sa a ranka ba zan siya ba.
To ni dai ina ganin Alhaji, amma ta ka zo ka duba kayan nan wanda suka yi maka sai ka zaɓa ni ciniki kawai. Bismillah.
Ka kenan aboki.
Ina ma zance.
Ina jin ka.
Wato miliyan biliyan 200 nan. Haba, ni na samu ya ka gani.
Muka samu ne.
Kake ɓata jikinki ko?
Daddy, me yasa wai Mommy ba za ta sha lemu ba?
Ki tambaye ta da kanki. Ka tana.
Mommy, me yasa ba za ki sha lemu ba?
Islam, sha abinci kin ji? Ba na sha.
Baby na. Mu sha kankana, abarba, gwanda da lemon mu kaɗai. Kada mu ba mai ruwa. Kin fahimta?
Daddy, ai Mommy ba ta rowa kuma ta ce duk mai rowa ba ya.
Islam, a wasu lokutan wasu sukan faɗa miki magana su ce ka yi abu. Alhalin su kansu ba sa aikata wannan abin da suka faɗa. Bai kamata ki ringa kama maganar kowa ba.
Wai datta, me yasa kake so ka dinga ƙaryata ni a gaban yarinyar nan ne?
A gurin ki na koya.
To shikenan, idan har baka yi sharar masallaci ba kai na kasuwa.
Ko da sharar coci ce idan mutum ya yi akwai lada, tunda wataƙila biyansa za a yi, balle kuma sharar kasuwa.
Daddy, wai me za ku faɗa?
Wa ya gaya miki faɗa miki?
To ai na ga da abin da take so ba ka so, da abin da kake so.
Kin gane ko baby na? Ba faɗa miki ba. Wasa muke yi da umma, kin ji ko?
To me yasa ka hana ta lemo ita kuma ta hana ka abincin safe?
Kin ga, na gaya miki ba faɗa miki ba. Wasa muke yi, kar ki ƙara faɗin haka, kin ji ko? Mu sha lemon mu. Kin ji ko? Kin ga sai mu je ki kwanta. Ya kamata mu canja tsarin rayuwar da muke. Na lura tsarin rayuwar da muke yi ba mai kyau ba ne, domin zai taɓa personality ɗin Islam.
Ai ba ni ce zan canza tsarin ba, kai za ka canza tsarinka. Sai mu zauna lafiya.
Me tsarin nawa?
To ni ma me nawa tsarin?
Maryam, idan na ba da umarni a cikin gidan nan, ba kya bi. Haka kuma ba kya barin Islam ta bi.
Idan har ka ga na yi haka to umarnin ba mai kyau ba ne.
Ya kamata mu daina wannan yawan samun saɓani. Mu daidaita kanmu. Na lura yawan saɓanin da muke samu a cikin gidan nan zai iya taɓa tarbiyyar Islam.
Ai dalilin da yasa kenan saboda ba na son ya taɓa tarbiyyar ta, shi yasa nake son ɗora ta akan turbar addini da kuma gargajiya domin ta tashi da mutunci, ta tashi da al'adarmu, ba wai yaro ya tashi da lesson shine kaɗai abin da ya kamata ya yi ba.
Maryam, ba wai addinin Islam ne ban yarda da shi ba. A'a. Idan Islam ta samu halayya na ƙwarai, idan ta yi ilimin za ta fahimci addinin da rayuwa daidai yadda ya dace. Amma idan tana da ilimi zalla shi kaɗai ta koya, ba ta da halayya ƙwarai.
Hali ai ana buƙatar yaro ya samu hali na ƙwarai.
A'a, ana koya wa yaro ne halayya ta ƙwarai daga ranar da aka haife shi har zuwa ranar da shi da karan kansa zai gane wannan halayyar ita ce ta ƙwarai, waccan halayyar ba ita ce ta ƙwarai ba.
Wannan koyarwa ku ce ta boko, amma ni ba haka na taso na tar ana yi a gidan mu ba.
Wai me kika ɗauki boko ne? Me kuka ɗauki boko? Kun ɗauka kawai Turawa su ne suka gina boko? Wannan maganar ba haka take ba. A cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a wajen gina ilimi na boko, manya-manyan philosophers da manya-manyan scholars da duniya take ji da su a ilimi, akwai manya-manyan bayin Allah musulmai irin su Ibn Sina, Abdulrahman Ibn Khaldun. Akwai su da yawa, kuma sun ba da gudunmuwa wajen ba da tsarin yadda za a tarbiyyantar da yaro a rayuwa.
Duk da haka akan al'adarsu suka yi, ba akan al'adar Bahaushe suka gina ku.
Kina nufin ki ce min al'adar suke haramce kenan?
Ni ban ce haram bane, amma babu abin da zan iya cewa a yanzu.
Shikenan, magana ba ta ƙare ba. Ba tun da weekend za mu je shopping. Kar ki manta, addinin Musulunci ya ce ko ina na jikin mace tsaraici ne in ban da fuskarta da hannunta. Shigar ki gabaki ɗaya baki shigar banza ba a matsayin ki na mace ko matar aure. Menene na ɗauko wannan niƙaf ɗin ki saka? Kin san irin security challenge da muke da shi a ƙasar nan, kuma inda za mu je cikin jama'a ne. Kin sani jama'a ɗarɗar suke. Na gode, na san baki shigar banza ba. Ki buɗe fuskarki da hannun guri ana wujijjiga mini. Shiga, shiga baya, kina baya. Ki banni da mama a gaba ko muna yi muna hira. Je ki shiga. Ai kin ga abu ya yi ko?